Kabiru ya ce jikinsa na rawa. Yaya Abu kuwa ta nufi ɗakin Sajida tana murguɗa ɗuwawu. Tana shigewa Kabiru ya bi bayanta yana ji kamar ya taka rawar cikar burinsa. Ko damuwa da rufe ƙofar bai yi ba ya hau cire gajeren wandonsa. Jikinsa da farin-farin maganin da ya kwashe a jikin karen da ya je ya yar da safe. Tuni Yaya Abu ta tuɓe ta shige cikin bargo. Kabiru ya bi ta. Miliyan 1 kawai take hangowa da wannan za ta samu ta yi ta yagar rabonta. Tuni Kabiru ya hau aiki sai da ya samu natsuwa ya fara ƙoƙarin juyo da ita ta baya. Don ƙyallensa na maƙale a gajeren wandonsa. Cikin dabara ya goge gabanta. Yaya Abu da ta fara jin yaji-yaji ta ce, "Ya na ga kana ƙoƙarin sake yi, ba ka gaji ba ne?" "Style za mu canza, yanzun nan zan kawo. Miliyan 1.5 gaskiya." "Ba matsala," ya ce a daidai lokacin da ya kifar da ita a kan ruwan cikinta. Ya danne ta da ƙarfi don ya san ba za ta taɓa yarda ya neme ta ta baya ba. Shi kuwa ya fara ƙoƙarin tura jikinsa bayanta. Cikin ihu ta ce, "Ba nan ba ne ba, bayana ne fa, me haka Kabiru?" Kabiru kuwa ya danna da ƙarfi ta saki ihu saboda azabar da ta ji. Tuni Kabiru ya saka ƙarfi ya hau aiki, tana ihu yana da hankali kuwa. Yana kawowa ya jawo ƙyallen ya goge bayanta. Ya ɗaga ta. Yaya Abu cikin azaba da raɗaɗi ta juyo tana, "Kabiru, ka san me kai kuwa? Ta baya ka neme ni fa, kana da hankali kuwa?" Kabiru da ya gama saka gajeren wandonsa ya fara ƙoƙarin magana ya ga an turo ƙofar ɗakin. Wacce ya gani a bakin ƙofar ya sa shi zubewa a ƙasa jikinsa na rawa. Yaya Abu kuwa da ta ja bargo ta rufe jikinta da sauri cikin azabar mamaki ta ce, "Sajida." Sajida ta saki murmushi tana, "Kuna mamakin ganina a tsaye ko?" Kabiru ya zaro ido da ya ji ta yi magana. Sajida ta saki murmushi tana, "Asirinku ya tonu Kabiru. Yau ga ni a tsaye na warke, Yaya Abu ina miki murna za ki koma kamar yacce nake a da. Ba dai kuɗi kike nema ba kin samu. Kai kuma Kabiru na rantse da Allah ba wanda ba zan faɗa wa sirrinka ba sai kowa ya san wane ne kai. Jaki daƙiƙi ɗan wuta." Sajida ta fara ƙoƙarin barin ɗakin. Yaya Abu ta saki ihu tana, "Kabiru bi ta ka shaƙe ta kar ka bari ta fita da ranta za ta tona mana asiri." Kabiru kuwa ya miƙe a zabure ya bi bayan Sajida. Yana zuwa bakin ƙofa wani irin jiri ya kwashe shi da ya haɗa ido da Yaya Asma'u. Bayan ta Gwaggo ce sai baban su Sajida. Kai ana shagali. Yaya Asma'u tun kafin Kabiru ya ɗauko ta daga ɗakin Sajida ta farfaɗo. Tsananin tsoron ta nuna ta tashi ya ƙara illata ta ƙila ma ya kashe ta ya sa ta ci gaba da kwanciya. Duk sintirin da yake yi a ɗakin tana jin sa. Duk wayar da yake yi tana jin sa. Tuni ta ji hankalinta ya yi matuƙar tashi da ta ji irin wayar da yake yi da ke mata nuni da wani ƙungiyar yake ciki. Kalmar da ta ji ana ya yi amfani da ita ya sa jikinta kwasar wani irin rawa, wanda da a ce Kabiru a natse yake zai iya ganin yacce ta jiƙe da gumi take karkarwa. Tuni zuciyarta ta rabu gida biyu. Tana tunanin buɗe idonta ya ga ta farfaɗo. Tana tunanin idan ta buɗe zai iya ƙarasa ta tunda ta ji yana ba zai iya kashe ta ba. Manyan addu'o'i ta hau ja tana kiran Allah da kyawawan sunayensa a kan ya kawo mata agaji. Daga zuwa taimako ta haɗu da wannan masifa. Tana jin lokacin da ya fita sai ta yi saurin miƙewa. Sai dai ba ta da ƙwari jiri kawai take ji. Ƙila hakan na da nasaba da jinin da take zubarwa. Ga kanta da ya fashe da ke neman rabewa gida biyu. Yana mata wani mugun ciwo. Tuni ta ƙara komawa ta kwanta. A yadda ya bar ta ta ci gaba da addu'a don tana da ilimi sosai, don har matan aure take koyarwa. Ko a zuwan nan da ta yi ta zo da ɗamarar taimakawa Sajida da addu'o'i, duk da akwai waɗanda ta yi ta yi mata kafin ta zo. Ta kuma saka an yi mata sauka wajen sau uku. Har yanka ta yi, don gani take cutar Sajida ba ta asibiti ba ce, kuma yanayin cutarta da alama jifa ne. Abin da ta kasa ganewa shi ne wa zai jefe ta ita da ba kishiya ne da ita ba. Sai ga shi ashe Kabiru ne mijinta. Shi ne tsinannen da ya cutar da ita don ya yi kuɗi. Shigowarsa ya sa ta ɗauke numfashinta jikinta na rawa. Ta hau addu'a, ta gano sosai yake so ya yi amfani da ita, ya cutar da ita kamar yadda ya cutar da Sajida. Barinsa za ta yi sai ya saki jikinsa ta kwaɗa masa kwalbar da ta gani a yashe a saman kanta. Tana ji ya ɗaga mata riga jikinta ya kwashi wani irin rawa. Bakinta bai yanke da addu'a ba ta san ƙila tata ƙaddarar kenan. Ƙila ko ta kwaɗa masa abu ba abin da zai saka shi ya suma tunda shi namiji ne. Kuka kawai take a zuciyarta tana jin hannunsa kamar garwashin wuta a jikinta sai mammatsa ta yake. A lokacin da ta ji yana ƙoƙarin raba ta da wandonta ji take kamar ta saki ihu.
Amma haka ta daure don jira take ta ga idan har ta ga da gaske neman ta zai yi, ta kwaɗa masa kwalbar a kansa. Don sai dai ya kashe ta, ba za ta taɓa yarda ya neme ta ba. Tsayuwar da ta ga ya yi tare da sakin ihun ta kwanta ya sa ta saki numfashi a asirce. Tana jin lokacin da ya miƙe tsaye yana waya. Daga wayar ta gane wai ƙungiya za a kai ta a haukata ta. Tuni ta dage da addu'a a zuciyarta ta rinƙa yi wa Annabi salati. Ta san bawa bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba, ƙila tata ƙaddarar kenan. Tana ji tana gani ya saɓa ta a kafaɗarsa ya fito da ita ya kai ta cikin mota. Addu'o'i ta ci gaba da yi tana daga bayan motar tana jin yana magana shi kaɗai. Ji take kamar ta tashi ta kai mishi shaƙa ko ta kama sitiyarin motar. Dan ba ta taɓa sanin Kabiru zai iya rufe ido a kan neman duniya ya kauce hanya har haka ba. Ashe duk kuɗin nan da yake facaka da shi ba na Allah da Annabi ba ne? Ashe Kabiru ƙungiya ya shiga? Tuni ta ji tausayin Sajida ya cike mata zuciya. Ashe duk halin nan da take ciki Kabiru ne sila. Ina ma tana da yacce za ta tona wa Kabiru asiri. So take ta miƙe daga bayan motar ta hau danna ihu, amma jikinta da zuciyarta sun ƙi ba ta haɗin kai. Tana ji tana gani za a kai ta wajen wai ƙungiya. Addu'a kawai take don ta san Allah maji roƙon bawansa ne. Allah kaɗai ne zai tsallakar da ita. Tana jin lokacin da suka iso ya kinkime ta daga bayan motar idonta a rufe yake. Amma tana jin lokacin da ya kwantar da ita yana magana da wani. Addu'a kawai take a zuciyarta. Maganganun da ta ji suna yi a kan Yasmin ya matuƙar girgiza ta. Ba iya fyaɗe ma yake so ya yi wa Yasmin ba, kashe ta suke so su yi. Mai Yasmin ta yi musu da zafi haka? Ko dai ita ma sirrinsa ta gano shi ya sa suke so su kashe ta. Sai da ta ji maganar da suke ta gane ashe Yasmin ba makancewa ta yi ba, tana gani. Ashe Yasmin sirrin Kabiru ta sani shi ya sa ta yi ƙaryar makanta. Haka ta kwanta kamar matacciya har ta ji an taɓa kanta da abu sau uku. Kafin a taɓa ta addu'a kawai take a ranta. Jin an watsa mata ruwa ya sa ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ɗan buɗe idonta. Ta ji shugaban na yanzu ta samu taɓin hankali su je su kai ta wajen tasha. Ba za ta taɓa iya tona musu asiri ba idan sun ajiye ta ya je. Ya san yacce zai nemi Yasmin ya kawo ta su kashe ta. Haka suka tayar da ita suka ja ta mota. Ta rinƙa yi wa Allah godiya da ba abin da ya same ta. Don ta san ita dai a hayyacinta take. Tana jin yacce Kabiru ke tsala gudu wai don ya ajiye ta ya je wajen Yasmin. Suna ajiye ta suka ja motar a guje. Sai da ta daina hango motar su ta miƙe a hankali tana jin jiri na ɗaukar ta. Don ji take kanta kamar ba a jikinta ba. Ba ta san yacce aka yi ta zube a ƙasa ba. Sai muryar wasu maza ta ji a kanta, rashin ƙwari da ƙarfi ya hana ta motsawa. A haka suka kinkime ta suka yi kemis da ita. Yadda bayan ƙeyarta ya kumbure ya sa suka ɗauka hatsari ta yi ta buge a kai. Tuni aka mata treatment. Waɗanda suka kai ta da yake masu mutunci ne suka biya kuɗin magani. Har abinci suka siya mata da Maltina. Tana ci kuwa ta ɗan ji ƙwari-ƙwari. Ta roƙe su akan tana so ta yi sallah, tafiya ta yi gidan da ta zo ba ta same su ba. Ba kuma wanda ta sani a garin. Tuni mai kemis ya ce ta shiga cikin gidansa, don kemis ɗin nasa a jikin gidansa yake. Sai da ta rama duk sallolin da ke kanta tana ta gode wa Allah da ya kare ta daga sharrin Kabiru. Ganin matar na da sakin fuska ya sa ta nemi arzikin aron wayarta. Ta kuwa ba ta aron wayar ta saka lambar mijinta ta masa filashin. Take kuwa ya kira ta, yana jin muryar ta ya saki ajiyar zuciya yana, "Kin bi kin ɗaga mana hankali, mai ya samu wayarki a kashe?" Yaya Asma'u kuwa ta ce masa ƙalau take, tayar da wayar ne. Ya taimaka ya saka mata kati ta layin nan yanzu ya kuma turo mata lambar Gwaggo. Don ta san idan har ta faɗa masa abin da ke faruwa zai iya cewa zai taho a daren. Ya kuma ɗaga wa kansa hankali. A yanzu faɗa wa Gwaggo halin da ake ciki kawai take so ta yi. A samu a je a taimaka wa Sajida da Yasmin. Don addu'a kawai take akan Allah ya kare Yasmin daga sharrinsa. Sosai tausayin Yasmin ke ɗawainiya da ita. Ina ma tana da yacce za ta je ta taimaka mata. Duk tambayar da ya mata ba ta iya ba shi amsa ba. Haka ya kashe wayar ya saka mata katin 500 ya turo lambar Gwaggo ta layin. Tana kiran Gwaggo ta ɗauka tana jin muryarta ita ma ta hau gode wa Allah tana, mai ya samu wayarta, mai ya same ta? Yaya Asma'u da ta fita can waje ta hau labarta wa Gwaggo duk halin da ake ciki. Ba abin da ta rage har yadda ya kai ta ƙungiyar don ya haukata ta. Gwaggo ihun salati kawai take har sai da ta ji mahaifinsu Sajida ya karɓi wayar. Shi ma ta labarta masa tana a taimaka a ceto Sajida daga hannunsa, a taimaka a ceto Yasmin.
Hankalin abban su Sajida a tashe ya hau cewa ta taimaka ta kirawo Kabiru 'yan sanda. Yaya Asma'u kuwa ta ce ba zai yiwu ba tunda yana da kuɗi. Zai iya ba su cin hanci. A nan baban Sajida ya ce zai yo shatar mota gobe da safe. Su zo shi da Gwaggo su dirar masa, idan sun iso za su kira ta ta layin su haɗu su je gidan. Da haka suka yi sallama, washegari kuwa suna isowa suka kamo hanyar gidan Kabiru. Kowane bakinsa ɗauke da addu'a, Allah ya sa Kabiru bai cutar da Sajida da Yasmin ba. Gwaggo kuwa sai kuka take. Kabiru ihu ya fasa da shi kenan asirina ya tonu. Ya ja da baya jikinsa na wani irin rawa ya zuba wa Asma'u ido da take kallonsa. Yaya Asma'u kuwa ta saki murmushi tana kana mamakin ganina ko? Ka ɗauka na haukace ko? Ka ɗauka za ka ci gaba da samun nasara a duk abin da ka saka a gabanka na zalunci ko? Kabiru da Allah na dogara ban haɗa bautarsa da kowa ba. Shi ya sa ya tsare ni ya kare ni daga mugun nufinka. Duk abin da kai jiya ina kallon ka ba suma ne ba har ƙungiyar da ka kai ni da kake tunanin an taɓa kaina. Saboda na samu taɓin hankali ina cikin hayyacina. Kabiru, na gano sirrinka a yau asirinka ya tonu, don su Gwaggo ma sun san kai ne ka cutar da Sajida. Kabiru da jikinsa ke bala'in rawa da ƙafafu zubewa ya a kan gwiwarsa. Ya sunkuyar da kansa yana jin kamar numfashinsa ya ɗauke, saboda tashin hankali. Kukan Sajida kawai ke tashi da na Gwaggo da ta rungume ta. Sajida kuwa cewa take Gwaggo mijina uban 'ya'yana shi ya nakasta min rayuwa, saboda ya samu kuɗi. Gwaggo ko a mafarki ban taɓa tunanin Kabiru zai taɓa min haka ba. Umma yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya wai ita take so ta kashe ni saboda ta samu ta aure shi. Yaya Abu haka ta rinƙa saka min guba a abinci wai don na ci na mutu Allah na kare ni, Yasmin na kare ni. A yanzu saboda son kuɗi ta sallama wa Kabiru kanta ya neme ta, wanda na san don biyan buƙatarsa ya neme ta. Mai na musu haka da na cancanci haka daga wajensu. Cikin kuka Sajida ta hau labarta musu yadda Kabiru ya kwanta da kare ya zo ya kwanta da ita, wanda daga lokacin ta kwanta rashin lafiya tana ba su labari tana kuka. Su Gwaggo kuwa suka kaure da salati. Kabiru ko da ke ji da ma ƙasa ta buɗe ya shige ya ƙara sunkuyar da kansa. Yana jin ƙirjinsa na bugu fiye da misali. Mai ya rage masa kuma babu asirinsa ya riga da ya tonu. Fakar idon su yayi duk da ba riga a jikinsa ya waje da bala'in gudu. Dan ba zai iya kallon su ba. Yanzu dama duk tsawon lokacin nan Yasmin ta faɗa wa Sajida sirrinsa. Ashe duk tsawon lokacin nan Yasmin ta san komai a kansa. Ashe lokacin da ya kwanta da kare Yasmin ta gan shi. Motarsa ya faɗa ya samu wani riga a bayan motar ya saka ya tada motarsa. Dan bai fiye zara makullin mota ba a jiki yake bari. Jikinsa rawa kawai yake ya figi motar don hon ɗin fitar hankali ya rinƙa dannawa mai gadi. Yana kallon lokacin da Yaya Asma'u ta biyo shi a baya tana magana. Bai san me take cewa ba. Ta tabbata shugaba bai iya komai ba tun da gashi Yaya Asma'u bata haukace ba. Gashi ta tona masa asiri. Baban su Sajida da Gwaggo Salati kawai suke don ko a mafarki ba su taɓa kawowa Kabiru arzikinsa ba na halal ba ne. Da ido suka bi shi a lokacin da ya kwasa da gudu ya yi waje. Sai Yaya Asma'u ce ta bi bayansa tana ya zo ya faɗa mata inda ya kai Yasmin, ya ba wa Sajida takardarta. Tana komawa ciki ta nufi ɗakin Sajida don ta ga Yaya Abu da ita ma ta matuƙar ba ta mamaki. Tana shiga ta hango ta ɓuya a wajen wardrobe don tana jiyo muryarsu. Da kunya Gwaggo da babansu su san mai ta aikata. Da kunya. Wani irin raɗaɗi take ji a jikinta da azabar ƙaiƙayi. Tuni ta ji hankalinta ya yi matuƙar tashi ta fara tsoron kar dai ya nemi Sajida ne. Ya zo ya kwanta da ita, da kuwa ya cuce ta. Idonta ya rufe da son kuɗin shi ya sa ma bata nemi ya saka roba ba. Shigowar Yaya Asma'u da ta tsaya tana kallon ta ya sa ta yi saurin sunkuyar da kai. Yaya Asma'u kuwa ta fara magana tir da ke Abu tir. Yanzu akan kuɗi kika bari mijin ƙanwarki ya kwanta da ke. Yanzu akan kuɗi kike so ki kashe Sajida. Dama haka kike Abu, wallahi kin yi asarar rayuwarki. Ban taɓa zaton za ki yi haka ba, ina tausaya miki don kin cutar da kanki. Akan kuɗin da ba na halak ba kika kassara rayuwarki Abu. Akan kuɗin da ba na halak ba kika ci amanar ƙanwarki. Ashe ba don Allah kika zauna ba, kina da wani nufi a zuciyarki. Kaitonki Abu, don kin kashe kanki da kanki. Kabiru ɗan yankan kai ne, Kabiru kuɗinsa na jini ne. Kabiru kuɗinsa ba na halal ba ne, don biyan buƙatarsa ya neme ki. Don ke ma ya kassara rayuwarki kamar yadda ya kassara na Sajida don ya samu kuɗi. Yaya Abu wani irin ihu ta saki cikin tashin hankali tana na shiga uku na lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, dama da gaske Nusra take, ya aka yi kika sani Asma'u? Tsaki Yaya Asma'u ta ta bar ɗakin, Yaya Abu ko ta rinƙa zunduma ihu. Tana ta shiga uku, ta ya za ta koma kamar Sajida, Kabiru ya cuce ta. Sajida kuka kawai nake bayan na ba wasu Gwaggo labari. Mahaifina ma ya kasa motsi saboda mamaki. Gwaggo kuwa sai kuka take tana gode wa Allah da na warke. Kabiru kuma bai yi nasarar kashe ni ba. Yaya Abu ko abin da take nema ta riga da ta samu. Duk ihun da Yaya Abu ke yi muna jin ta, babanmu ficewa kawai yayi daga falon. Yana su fito mu tafi, baya son mu ƙara ko da sakan ɗaya a gidan. Kar a sake a ɗauki komai a gidan, kuma kar Yaya Abu ta sake ta tako masa gida. Gwaggo kuwa tuni ta riƙe hannuna don gidan ma tsoro yake bata. Yaya Asma'u ta riƙe ɗayan hannun nawa muka yi waje. Mai gadi kallon mu kawai yake har muka bar gidan. Ba mu yi nisa da tafiya ba muka ga wani mota ya wuce mu. Can kuma motar ta dawo baya. Cikin ihu na ji an ce Umma. Muka waiga gaba ɗaya muna kallon Nusra da su Hamza. Annur ya taho wajena da gudu hawaye ya hau zubo min da na ji yana Umma kin warke? Kabbara kawai nake a lokacin da ya rungume ni yana Umma na kin warke? Jikina har rawa yake wajen riƙe shi, ban san kalar godiyar da zan yi wa Allah ba. Lokaci guda Allah ya warkar da ni da ɗana. Cikin tsananin farin ciki na fara magana ina, Annur yaushe ka fara magana kai ma? Isowar Nusra gabana da ta zube a ƙasa tana haki ya sa na mai da hankalina kanta. Cikin muryar kuka ta fara magana tana, mafarki nake yi ko gaske Umma ke ce yau nake gani a tsaye har kina magana? Garin yaya kika warke? Gwaggo, Baba Asma'u ku faɗa min ba mafarki nake ba. Umma ce nake ganin ta a tsaye. Da na ɗauka Abba ya cutar min da ita. Umma ban san halin da kike ciki ba kenan, wallahi ban sani ba. Sai da Yasmin ta kira ni jiya. Gwaggo ina za ku je? Da ƙyar Abubakar ya bar ni na taho don ce masa ne Umma na bala'in jin jiki. Kin san gobe ne suna. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.